Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a daidai wannan lokaci, cikin taimakon Allah, zan gabatar da ɗan taƙaitaccen bayani akan wata gagararriya, ko kuma in ce shahararriyar rashin lafiya wacce take addabar mutane kuma take yi wa mutane kisan mummuƙe. Mutane da yawa suna rasuwa ta dalilin wannan rashin lafiya, amma sabida rashin bata ta'azzara a tsakanin al'umma ba, yasa da yawa ba a ankara, ba a gane cewa ana rashi ta dalilinta, sai in mutum ya kasance yana da alaƙa da harkokin kiwon lafiya. Babu shakka wannan cuta ba kowace cuta bace ba, sai wato cutar hanta, ciwon hanta, hepatitis kenan, wanda a yanzu kusan wato ƙasarmu ta Najeriya tana daga cikin ƙasashe guda biyar waɗanda aka ce su ne suke da kaso 60% na waɗanda suke ɗauke da irin wannan lalura a faɗin duniya. Sabida haka idan aka yi la'akari da irin yanayin yanda rashin lafiyar take damun mutane, kuma yakan kasance cuta ce wacce ana iya ɗaukar ta ta wasu dalilai a tare da wanda yake ɗauke da irinta. Sannan kuma tana da hanyoyi da yawa da take nuna cewa tana tare da mutum. Idan ya kasance mutum mai lura ne, to kafin tai masa mummunar illa zai gane yana ɗauke da ita kuma ya ɗauki mataki domin magancewa. Idan kuma mutum ya kasance baya lura, to babu shakka za ta yi masa illar da bai ankara ba sai da ya tsinci kansa a cikin ƙabari. Allah ya kiyaye mu. Ita dai wannan cuta ta ciwon hanta, hepatitis, musamman hepatitis B, wacce ta kasance tana farawa ne da wasu ƙananan al'amura a jikin mutum. Kaɗan daga cikin hanyoyin da mutum zai iya gane cewa yana ɗauke da wannan cuta: Na farko dai akwai yawan amai ba gaira babu dalili, sannan akwai yawan ciwon jiki wanda yakan iya kama mutum shima cikin lokaci ƙanƙani, ka riƙa jin ko'ina na jikinka yana nuƙurƙusa, yana ciwo. Kai ta shan maganin ciwon jiki, amma da zaran ka sha yau, gobe ma za ka iya sake jin wannan ciwo na jiki. Saɓanin in ciwon jikin na gaske ne, in Allah ya yarda in dai ka sha masa magani yau, za ka iya kai jibi ba tare da ka sake jin sa ba. Amma in yana da alaƙa da wannan, to za ka iya shan maganinsa yanzu, in an jima ma ka sake jin ciwon jikin ya sake kama ka. Sannan yana ɗaya daga cikin alamunta, wato alamun wannan cuta ta hepatitis, mutum zai riƙa yawan fama da zazzaɓi, sannan tana haifar da typhoid. Waɗannan duk suna daga cikin irin alamominta. Haka kuma takan sa idon mutum yayi jajawur. Sannan tana ɗauke ɗanɗano na baki, yana iya kasancewa duk abunda ka ci ba za ka ji ɗanɗanon abun nan ba.
Musamman abinci, in mai zaƙi ne ba za ka riƙa jin zaƙin ba, idan mai ɗaci ne ba lallai ne ka riƙa jin wannan ɗaci ba, idan ya kasance mai tsami ne ba lallai ba ne ba ka riƙa jin sa akan harshensa ba, sai dai tsamin in ya gauraye da bakinka ka riƙa jin sa a cikin maƙogwaronka. In dai aka ce ɗaukewar ɗanɗano, kusan mutane da yawa za su iya fahimtar me ake nufi da ɗaukewar ɗanɗano. Sabida haka tana kuma haddasa ciwon ciki mai tsanani, domin akwai da yawan lokaci mutanen da sukan yi fama da matsaloli irin kamar na wato ulcer, wanda za su ga suna da lalurori masu kama da ulcer, ai ta maganin ulcer, ai ta maganin ulcer ba tare da samun waraka ba. Amma idan aka bibiyi al'amarin sai a samu ba matsalar ulcer ba ce ba, matsalar hepatitis ne. Ana samun irin haka da yawa a tattare da mutane. So idan irin haka ta faru, abin da ya fi a'ala ga mutum shi ne ya je a yi masa gwaji domin a tabbatar da mene ne yake damunsa, wace irin rashin lafiya ce take addabarsa, don a san kalar maganin da ya dace da mutum. Idan ka zo kana jin tsoron ka je a yi maka gwaji don kar ka san me yake damunka hankalinka ya tashi, shi wannan tsoron shi ne makamin da cuta take amfani da shi wajen yaƙar marar lafiya. Ba shi da wani amfani illa iyaka idan ka ji wasu alamu a tattare da kai waɗanda suke da alaƙa da yanayin irin cuta ko rashin lafiya kaza da ka ji ana bayani a kanta, abu mafi a'ala shi ne ka je a yi maka gwaji don a tabbatar da mene ne abin da yake damunka. Hakan zai taimaka a samu makamar abun. Sabida haka akwai hanyoyin da da yawa ake kamuwa da wannan lalura ta dalilinsu. Idan Allah ya jarrabi mutum da wannan cuta, akwai hanyoyi guda biyu masu sauƙin gaske waɗanda akan iya bi domin samun waraka akan wannan rashin lafiya in Allah ya so ya yarda. Hanya ta farko shi ne gujewa dukkanin wato abubuwa waɗanda masana kiwon lafiya suke bayani akan cewa a bar cin kaza, a bar cin kaza, kamar abubuwan da suke da alaƙa da kamar maiƙo, ɗaci da makamantan haka. Gujewa waɗannan yakan taimakawa magani yayi tasiri a cikin jikinka. Saɓanin ko da kana shan magani, in dai za ka riƙa karya doka ta jami'an lafiya, to fa babu shakka maganin nan ba lallai ne ya maka aiki sosai a cikin jikinka ba. Sannan sai yawan amfani da abubuwa masu zaƙi, kamar misali zuma, rake, dabino da makamantan haka, waɗanda suke suna nan zaɓaɓɓu waɗanda jami'an lafiya suke sanarwa akan mutane za su iya yin amfani da su domin kawar da waccan matsala. In Allah ya yarda, in dai an kiyaye, salin alin za a rabu da wannan matsala cikin taimakon Allah. Sannan sai hanya ta biyu, ita ce hanyar magani. Akwai magunguna da yawa waɗanda akan bayar irin na gargajiya ko kuma Islamic medicine, waɗanda akan yi amfani da su domin kawar da irin waɗannan lalurori na hepatitis B. Magungunan suna nan birjik bila adadin, amma zan faɗi ɗaya daga ciki ga wanda Allah ya jarraba da wannan lalura, sai ya je ya gwada yin amfani da shi, da fatan wato Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, kuma da fatan hakan ya zama hanya ta samun fatan alkhairi Ga dukkanin wanda ya amfana da wannan magani. Yanda ake yi shi ne, da farko akwai habbatus sauda. Kamar yanda aka sani, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa habbatus sauda tana magunguna kala daban-daban, tana iya magance kowace irin cuta. Sabida haka tana da tasiri sosai a cikin wannan haɗin na magani. Sannan abu na biyu shi ne kabeji. Abu na uku kuma shi ne ‘'ya'yan rai ɗore wanda ake kira da suna sanga-sanga. Da farko za a samu kabeji a yanyanka shi, sannan a shanya shi ya bushe, sai a daka ya zama gari. Sannan sai a samo habbatus sauda, ita ma a daka ta ta zama gari. Abu na uku shi ne ‘'ya'yan rai ɗore wanda ake kira sanga-sanga, ko kuma a wasu jihohin suna kiransa da suna rai-rai, ko kuma a wasu jihohin suna ce masa tafasar Masar. In aka samu wannan ‘'ya'ya nasa, sai a zuba a tukunya, sai a soya kwatankwacin yanda ake soya riɗi ko aya. Idan ya soyu, sai a daka shi ko kuma a niƙa ya zama gari. In ya zama gari ɗin nan, to daga nan sai kuma wato ainihin a ɗebo shi a haɗa shi da waɗancan abubuwa da muka faɗa a baya cewa za a yi garinsu. Amma abun akwai awo. Shi wannan garin ‘'ya'yan rai ɗore za a auna misalin cokali 5, sai a nemo garin habbatus sauda misalin cokali 3, sai kuma a ɗauko garin kabeji misalin cokali 2. Kun ga in aka haɗa sun zama cokali 10 kenan. To in aka haɗe su, sai a cakuɗe su, a yi mix ɗinsu gabaki ɗaya. Daga nan sai a bawa wanda yake fama da irin wannan lalura. A ɗebi rabin cokali a kwaɓa da zuma a ba shi ya sha, ya sha da safe, ya sha da yamma. Kun ga wannan cokali 10 zai ƙarar da shi kenan a cikin kwana 10. In Allah ya so ya yarda, daga wannan lokaci za a fara ganin canji da sauƙin al'amarin salin alin ba tare da shan wahala ba, abubuwan za su fara kaucewa. Amma ita zuma ɗin ana amfani da ita ne daga kan cokali 2 abin da ya yi sama, kar a sa ƙasa da cokali 2 a duk sanda za a sha, safe dare, safe dare. Insha Allahu za a samu sauƙi da kuɓuta daga cikin irin wannan matsala insha Allah. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.